Har yau babu wata hukuma da ta danganci gwamnati da za a ce ta zo ta jajanta mana akan wannan abu da ya faru, ko ta turo wakilanta sun jajanta mana, wanda asara aka ta wajen shaguna, akalla full shago sun kai shago 60 da wani abu, sannan kuma banda ƙananan shago da muke ce musu container wanda sun kai 200 da wani abu, wanda asara ce aka yi ta biliyoyin kuɗi. To kaga ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta fito ta jajanta wa al'umma, ko da a ce gwamnan baya nan, to a ce akwai wakilansa sun fito sun jajanta wa al'umma akan wannan ibtila'i da ya faru. Wannan abu dai da zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wanda duk wata musiba da ta samu musulmi dama kamata ya fara kiran Allah kafin ƙoƙarin ɗaukar wani mataki na gaba. To alhamdulillahi, muna yaba wa al'umma daban-daban, musamman al'ummar da suka zo wajen kashe gobara kamar fire service, sun ba da rawar gani sosai wajen ganin wutan nan ta mutu, wanda bata ci gurare da yawa ba, wanda da Allah ya sa ba su zo da wuri ba da an samu matsala. Ni kusan ba ni zan ba da rahoton nan ba, amma a matsayin na tsohon shugaba kuma mataimakin shugaban masu harkar wayoyi na jihar Kano, to ina ganin idan na faɗa ba zai zama aibu ba. So gaskiya jama'a sun yi ƙoƙari sosai, musamman al'umma da suke wannan yankin, wannan guri sosai sun ba da gudunmawa sosai. Amma har yanzu gaskiya ba mu ji daga ɓangaren gwamnatin jiha ba. Ba sani ba ko shi shugaban kasuwar wasu sun zo sun abin nan, amma ni dai tunda muka abin nan ya faru har yau babu wata hukuma da ta danganci gwamnati da za a ce ta zo ta jajanta mana akan wannan abu da ya faru, ko ta turo wakilanta sun jajanta mana, wanda asara aka ta wajen shaguna, akalla full shago sun kai shago 60 da wani abu, sannan kuma banda ƙananan shago da muke ce musu container wanda sun kai 200 da wani abu, wanda asara ce aka yi ta biliyoyin kuɗi. To kaga ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ta fito ta jajanta wa al'umma, ko da a ce gwamnan baya nan, to a ce akwai wakilansa sun fito sun jajanta wa al'umma akan wannan ibtila'i da ya faru.
To misali, baka gani an ga wasu daga cikin jami'an gwamnati, ga mai martaba sarki ya zo har ya yi wata kyauta ta ko kuma ya ba da gudunmawa ta musamman?
Mai martaba sarki ai ba jami'in gwamnati ba ne ba. In na ce jami'in gwamnati, ai kai ma ka san sarauta ba ta daga cikin abin da ya shafi gwamnati, ita ma tana ƙarƙashin gwamnati. A ce wannan wakilin gwamna ne ya zo, tunda mun san gwamnan yana Saudiya, mun ba shi uzurin yana Saudiya. To amma ya kamata a ce wani babba daga cikin kunshin gwamnatin sun zo sun tattauna da al'ummar kasuwa, musamman shugabancin wannan kasuwa, domin jin irin asarar dukiyoyi da al'ummar wannan kasuwa suka yi. So har yanzu mun ji shiru, kuma dama ba mai zato ba, domin ita wannan gwamnatin har yanzu gwamnati ce ta tangal-tangal.
Akwai wani mataki da kuke ƙoƙarin ɗauka a tsakaninku domin ganin cewar irin hakan ba ta ƙara faruwa ba, a matsayinka na mataimakin shugaban masu sai da wayoyi na jihar Kano?
Yau mun je a kwashe shugabancin jihar Kano gaba ɗaya, mun je mun ga yadda gobarar ta yi illa kuma ta ba da abu na, sannan kuma mun tattauna da shugabancin wannan kasuwa a ƙarƙashin Ambassador Jamilu da ke gama yadda za a ƙara shawo kan dukkan wani abu da zai faru nan gaba in Allah ya so ya yarda. Kuma alhamdulillahi sun ba mu haɗin kai sosai, mun tattauna da su very important maganganu masu mahimmanci na ganin cewa in Allah ya yarda wannan abu ba zai ƙara faruwa ba nan gaba.